A yi haƙuri, mu ma haka za mu dawo, ka iya cewa abin jiya shine ya sake ainihin dawowa. Khutuba ta yau insha Allahu ta'ala za ta yi magana ne akan al-muzaharatu wa awaqibaha al-wakhima. Mafi yawa matasa ba sa son wannan magana, amma ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma kamar yadda Allah ya ce babu wani abu bayan gaskiya sai me? Sai bata. Wato zanga-zanga da kuma illolin da take haifarwa cikin al'umma. A wasu lokuta, kamar da yadda Bahaushe ya faɗa ya ce abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi ba. To an wayi gari tun muna ganin abin 'yan shi'a ne kaɗai, tunda ba su da hankali suke zanga-zanga da tada hatsaniya, a yau abin yana nema ya zama ruwan dare cikin al'umma. Allah ya gyara zuciyarmu. A kwanakin nan mun ga an fito zanga-zanga cewa ana so a saki wani mai suna Nnamdi Kanu, wanda yake ƙiyayya da musulmi, yake kuma ƙiyayya da 'yan arewacin Najeriya musamman. Wannan mutum ya zama sanadiyyar rasa ko tsilalar da jinin al'umman mu ba kaɗan ba, da haifar da matsala a ƙasa. Idan 'yan uwansa sun rufe shaguna ranar Litinin suna yawo a titi suna cewa a sake shi, ba za mu yi mamaki ba. Amma a ce wanda yake ɗan arewa musulmi shi ya koma yana kiraye-kiraye wai a saki wani mutum wanda yake bayyana ƙiyayya gare shi, wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, ba ɗan ƙanƙane ba. Abin ba da zai fi karya maka zuciya, har da matan musulmi Hausa Fulani. Matan musulmi Hausa Fulani wai za a ba su kuɗi su fito titi suna ɗaga ganye suna zanga-zanga cewa ga abin da suke so a yi. Ita dai zanga-zanga haramun ce, magana guda. Duk da dai a addinin demokaradiyya in dai ka yadda kai musulmi ne kana musulunci, to a musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokaradiyya halal ne. Ita kuma demokaradiyya wani addini ne mai zaman kansa, musulunci daban, demokaradiyya daban. In dai mun yadda muna cikin demokaradiyya, to duk abin da ya shafe mu a cikin ta mu muka jawo wa kanmu. Muna gane wannan? Ita demokaradiyya nan da kake gani, in dai duk abin da ta kawo za ka yi, sai an wayi gari ta raba ka da musulunci gaba ɗaya, ka koma kai daban, musulunci daban. Saboda duk abin da musulunci ya hana, demokaradiyya tana halatta shi. Duk abin da Allah ya hana, to halal ne a demokaradiyya. Duk abin da annabi ya hana, halal ne a demokaradiyya. Shi yasa idan aka zo ana maganar musulunci sai mutum ya yi ta mamaki, saboda ai musulunci daban, demokaradiyya daban. Yana da kyau musulmi ya gane haka. A duk lokacin da muka fahimci haka za mu zauna lafiya. Da haka kullum ina addu'a wannan demokaradiyya Allah ya sa mu ga ƙarshen ta. Domin in dai ana demokaradiyya babu kuma yadda za a yi musulunci. Maganar ba daɗi, amma gaskiya dama ai ba daɗinta ake so ba, a dai gane ta. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma munanan ayyukan. Allah ya daɗin tsira bisa manzansa Annabi Muhammad da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayan duk wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, Allah ta'ala ya shar'anta wa bayinsa shari'a ta hanyar manzansa Annabi Muhammad. Wannan shari'a kamilatan fi nizamiha, cike take a tsare-tsarenta. Bi ma'ana shari'ar musulunci ba ta buƙatar gyara. Shari'ar da Allah ya saukar ya aiko Annabi Muhammad da ita ba ta buƙatar gyara, ba ta buƙatar ƙari, ba ta buƙatar ragi. Allah ya ji kan wani malami da ya rubuta littafi ya ce shari'atul Islami salihatul littatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace a yi aiki da ita a kowane irin zamani, ita ce maganin duk wata matsala. Kuma a kowane irin wuri aka kawo shari'ar musulunci za ta zauna daram. Idan al'umma suka zauna ba sa bin shari'ar musulunci, To za ka kalla rayuwarsu da dabbobi ba ta da yawa, to bambancin rayuwarsu da dabbobi ba ta da yawa. Dama Allah ya shar'anta mana shari'a ne saboda ya bambanta mu da dabbobi. Misali, yadda bunsuru zai iya bin kowace akuya, zakara zai bi kowace kaza, mu sai aka ce a'a, an baka dama ka auri mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ka tsaya ne. Shi ma kuma ga ƙa'idoji, saboda kai ai mutum ne. An baka dama ka yi mallaka, a yayin da dabbobi ba su da mallaka, duk inda ya ga abinci kawai ci zai yi, amma kai ba komai aka yadda ka ci ba. Ashe Allah ya bambance mu ta hanyar shari'a da waɗanda ba mu ba. To wanda aka aiko da wannan shari'a shine manzon mu Annabi Muhammad. Shari'an nan a wajen haƙoƙi da kuma mu'amala, mu'amala aure, mu'amalar kasuwanci, mu'amalar maƙwabtaka da sauran mu'amaloli, fi siyasat, a cikin siyasoshi da ake gaba ɗaya, wal wilayat, da jagoranci, wata dabiri, da tafiyarwa, wattanfiz, da zartarwa. Duka waɗannan abubuwa, mu'amala, siyasa, jagoranci, tsare-tsare, zartarwa, babu wanda yake da ta cewa a ciki sai Allah da manzansa. Ba mai ta cewa a ciki. Inda za mu bi wannan za mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzansa Annabi Muhammad, sannan ku yi biyayya ga shugabannin da Allah ya shugabantar a kanku. Su wane ne shugabannin? Ba ni na fassara ba, malamai suka fassara. In aka ce ulul amri, sinfani minan nasi, nau'in mutane biyu su Allah yake nufi da wa ulil amri minkum. Su ne al'ulama'u wato wal umara, malaman addini ko malaman shari'a da kuma shugabanni. Waɗannan su ne Allah ya umarni a yi masu biyayya, malaman addini da kuma waɗanda suke shugabanni. Shi yasa a yau babu kwangila da take cin kasuwa irin kwangila ta ƙoƙarin zubar da mutuncin malamai ta kowace irin hanya. Malami ya je ya yi karatu, ya zo yana faɗin shari'a, jahili ya faɗa abin da ya ga dama a kansa. Ko ba shi ne muke fama ba? Ɗazun nan nake kallon wani ya sa bidiyon Dr. Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai, wanda wannan malami ne fa da duniya, ƙasashen duniya ba Najeriya ba, an san wane ne Dr. Jalo Jalingo a wajen ilimin shari'a. Tambaya aka yi masa cewa in mace ba ta da lafiya, uba ne zai kula da ita a gidansu ko mijinta? Ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi wanda ta nuna wa zai kula da mara lafiya. Amma dai malaman fikihu, kaga ba shi ba kenan, sun ce jinya yana kan iyaye ne ba kan miji ba. Malaman fikihu, don Allah idan kana da jawa ya kamata ka ja malaman fikihu, ko ba haka ba? Amma sai saboda gilli da ƙungiyar Izala sai ya kama maganganu yana zagin Dr. Jalo, wai akan wannan magana a zo a titsiye Dr. Jalo. Wato ƙasar da akwai 'yan iska mala, magana gaskiya kenan, wai a titsiye Dr. Jalo. Jama'a, ko kuna lura? Yanzu wanda yake wannan magana bai karanta komi ba addini, bai san komi ba addini. Malamin da ya wahala tun yana yaro matashi, yau har ya kai tsufa ya samai akan harkan nan ta ilimi yake, amma gashi yana maganan ilimi kuma tambayarsa aka yi, amma wanda bai san addini ba zai masa nagari. Ba dole mu shiga fitina ba wannan zamanin, fitina ga ta nan iri-iri. Wai abin da wani yake so, idan muka tsaya a mimbarin nan mu faɗi abin da zai mai daɗi, wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya. Abin da yake addini za mu faɗa, ko ya maka daɗi ko ya ɓata maka, ba shi ne damuwarmu ba. Abin da muke nema shi ne yarda Allah. Matuƙar haka ne addini, kawai shi za mu faɗa. Shi yasa shugabanni dole mu gaya musu gaskiya, ko da ko za su sa a niƙa naman mu. Haka nan kuma mabiya dole a faɗa musu gaskiya, ko da ko za su zage mu. Wannan ita ce ƙa'ida. Ka duba irin wannan zamani wanda aka samu musibu a cikinsa. Mu gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Saboda a samu tsari da taimakekeniya tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, sai Allah ya shar'anta yin nasiha, wa'azi mai kyau.
Da kuma ainihin shiryawa kyakkyawa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce addinin nan fa nasiha ne. Muka tambaya gawa, ya ce lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Don haka abin da ya zama wajibi akan malamai da masu hankali da waɗanda suke masu hikima, dole sai an yi haɗin gwiwa tsakanin malamai da masu hankali da masu hikima, an yi basirul ummata, su faɗakar da al'umma lokacin da aka shiga jarabawa me ake yi, idan rana ta kisfe me ake yi, idan yawo ake gari ana ɗan uwa ya kama ɗan uwa, haka ake yi, ko akwai abin da shari'a ta faɗa. Wannan shine aikin malamai ya taso kenan. Idan aka yi rashin ruwa ya ake yi, idan aka shiga wata jarabawa ya ake yi. Don haka duk abin da ya taso malamai suna da abun faɗa. Wai wani masu irin tsoma baki abin da bai shafe su ba, wai tambaya yake yi, wai abin da ya shafi zanga-zanga ma ya shafi malamai? Ikon Allah, kai kana ganin akwai abin da bai shafi malamai ba, amma kai ya shafe ka. Wane mutane suke ɗaukan malamai? Idan an ce mutum malami ne, kawai zai sanya amawali ne ya nemi wuri ya zauna? Ko waɗannan sarakuna da ka gani da gangan aka hana su magana, aka ce ba su da wani hurumi a cikin constitution, illa su kifa rawani su zauna cikin inuwa, suna zaune in sadaka ta zo a basu. Idan ana so a ɗau hoto, ɗan majalisa ya zo a ɗauke su hoto. In banda haka me suke yi? Wai kwanan nan ake muhawara, wai za a ba sarakuna dama da riƙa ba su project, a dan ba sarki aikin yin bohol da kaza. Sun daɗe da mutunci shekara ɗaya, za ka gansu a EFCC. Ai tunda aka karɓe shugabanci daga sarakuna aka maida wa 'yan siyasa, duk mai son mutuncinsa ya aje wannan aikin ya koma gefe sai ya mutunci. Amma 'yan siyasa ba su bari basarake ya mutunci, musamman a samu basaraken yana da ilimi, ya waye, yana iya magana. Idan basaraken na da ilimi kuma ya waye kuma zai iya magana kan al'ummarsa, ɗayan biyu, ko dai rawanin shi riga rana faɗuwa. Muna gane wannan? Sai an wayi rawaninsa zai riga rana faɗuwa, ko a wayi gari a yi shiru ya ɓata mulkin. Matuƙar zai buɗe baki ya faɗi abin da ke damun al'ummarsa. Wane sarki ne ya isa ba mai sanda ta ɗaya ba ko sanda nawa gare ka nuna min sarkin da yake da kima wanda kansila bai yi shi mutunci ba? A ƙa'ida in sarki zai fita sai kansila ya sa hannu. Akwai wulaƙancin da za a yi wa sarakuna da ya kai wannan? To an ce ku yi musulunci, kun ce ba haka ba, kun ce ku gargajiya ne. Ka aiko Allah ya wulaƙanta su, ya kuma ƙasƙanta su. Kaga mutum iya riga iya riga, amma bai da ikon yin komi ko guda ɗaya. Hai, demokaradiyya bala'i ce, demokaradiyya bala'i ce. Abin da ya zama wajibi, wato ita demokaradiyya nan wadda kake gani tana iya sa ƴaƴanka su maka tawaye. Dan mun ƙi yadda ne fa musulmi na da ƙarfi a ƙasar nan, amma da ɗiyarka 'yar shekara 18 tana iya kai ka kotu. Haka yake ƙa'ida fa, cewa ka dame ta, ka hana ta rawan gaban hantsi. Idan da za a bi demokaradiyya sosai, malamai ba sa tsayawa su yi jan ido. Iyakka fa in ta shekara 18 tana iya shigowa da namiji gidanka su kwana tare. Haƙƙinta ne, domin ta wuce shekara 18, ba ka da ikon ka hana ta. Ka kusan wannan iskancin duna hulmautu, gara a mutu da aka yi wannan wurin, gara a mutu. Amma a ƙa'ida fa haka take. Shi yasa idan an tafi an tafi sai a ɗan gwada imaninmu, sai a ɗan tsokano ba a ji har yanzu muna nan ko dai mun tafi, sai a ji muna nan daram, sai a ce to ku bari sai gaba, ba su gama lalacewa ba. Amma in dai demokaradiyya ce, sai dai idan kai jahilinta ne baka santa ba. Amma in ka santa, ɗanka ya shekara 18 yana iya kai ka kotu. Na taɓa yin wannan tambaya, in dai ɗa na so ya kai uban shi kotu, me yasa lokacin da aka haife ka kana jariri baka garzaya kotu ba? Ka ce ya mun laifi, me yasa ya haife ni?
Kuma sannan na zo tsirara, me yasa ya sa min wando? Na zo da yunwa, me yasa ya ban abinci? Na zo ba lafiya, me yasa ya ɗauki nauyi na? Duk me yasa baka garzaya kotu kai ba? Sai da ka zama garjejen ƙato ya gama wahala da kai, sai a ce ka kai shi kotu, ka je ka ci mutuncinsa. Ba haka ake yi ba? Wannan abin da kuke gani ya wuce duk yadda ake zato. Sai dai mu roƙi Allah ya gyara zuciyarmu. Ya zama wajibi waɗanda suke masu hankali da malamai su faɗakar da al'umma idan an samu jarabawa cewa ba mafita sai dai a koma littafin Allah da sunnan manzon Allah. Ibn Taymiyyah ya ce mu shekara 60, sittuna sana, shekara 60 ma imamin ja'iri da shugaba mugu azzalimi khairun min yawmin bila Imam, ya fi kwana ɗaya ba gwamnati. Duk lalacewa waɗannan gwamnatin, yau kaɗai a ce ba gwamnati daga nan zuwa gobe yanzu, malam wani kana kallo zai ɗauki ‘yarka don ya fi ƙarfinka ba yadda ka iya. Ba fata muke ba, amma a gwada a yi awa 24 ba gwamnati, wallahi kowa sai ya rena kanshi. Wani sai ya ƙwace gidanka, wani zai ƙwace motarka, wani zai ƙwace matarka, wani zai kashe kama, ba abin da ba za a yi ba. Shine Ibnu Taymiyya, tunda malami ne faqihi masanin shari'a, ya ce a shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi, to yafi a ce rana ɗaya a ziga ku, ku rusa gwamnati, a ce ƙasar ku ba gwamnati. Ba fata muke ba, amma radda aka kai wannan ranar, to za ku tuna abin da ake gaya maku. Shi ko duk lokacin da ka tuna abin da ake gaya ma kai da ka sani, to dai da na sani ai riga an samu me? An samu matsala. Ba mu fata haka ya faru, amma ai an ce mai hankali wanda ya wa'astu da waninsa. Mai hankali wanda ya wa'astu da wani. Wace ƙasa ce guda ɗaya wanda aka yi zanga-zanga aka kifar da gwamnati, ƙasar kuma ta sake zama lafiya? Faɗe ta, ka faɗe ta in ka santa. Ai ga ƙasashen duniya muna gani, an yi zanga-zanga an kifar da gwamnati, ba a ce gara jiya da yau ba. Faɗo min ƙasar guda ɗaya daga nan zuwa tashi sallah, wanda ya sani ya zo ya faɗa mana. Ƙasa guda sai ka ji ana gara ne gara jiya da yau. Wanda ka sani mai arziki a ƙasar ya koma mabaraci, wanda ka sani mai ilimi an wautar da shi. To haka abin yake. Don haka ya ku ‘yan uwa, wayanda suke kiraye-kiraye a fito zanga-zanga, a ɗebi ‘ya'yanmu a je da su zanga-zanga, wannan yana faruwa ne saboda ƙillatul ilmi, rashin ilimi ne, da kuma yalwatuwar jahilci. Wato a gari ya fatsama, jahilai suke faɗin yadda za a yi, da kuma rashin hangen makoma. Rashin hangen me? Makoma. Na san ba ku manta da 'yar hatsaniyar da aka yi a Kano ba, wadda ta kai aka ƙona wuri mai mahimmanci wanda Professor Isa Ali Pantami ya ainihin gina don koyon ilimin zamani na kwamfuta. A yayin da yaranmu suka yi kaca-kaca da sama da kwamfuta 400, wanda ya gina gurin da biliyoyin kuɗi don kishin yankinsa, aka sanya wannan don karantar da 'ya'yanmu ilimi. Waɗancan ba su ƙona nasu ba, mu kuma mun ƙona namu. Yanzu wurin yana na haka. Ai mun yi gaba ko? An ci gaba. Eh, an yi zanga-zanga kuma buƙatar da aka fita nema an samu. Eh, abin da aka je nema an same shi ko? Allah ka gyara zuciyarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kunna mu cewa wala tanaza'u, kar ku zama masu yawan jayayya tsakanin juna, fatafshalu, za ku watse, ƙarfin ku zai tafi. Wannan ya ce sai na zama. Duk fa wannan rigimar da take faruwa a Sudan tsakanin sojojin nan guda biyu, magana ce fa ƴar ƙarama. Wannan shine shugaba, wannan shine mataimaki. Wannan yana ganin ba a ba shi dama ya taka rawar da ta kamata, shi kuma wannan yana ganin wannan ya kamata sojojinka su darke cikin sojojin ƙasa, a zama sojojin ƙasa iri ɗaya ne, kar ya zama akwai sojojin ƙasa kuma akwai naka. Abinda za ku zauna ku tattauna a matsayinku na dattijai, kun cinna wa ƙasa ku wuta. An ƙona airport, an ƙona jami'o'i, ƙasa ta lalace. Ka duba ƙasa irin Sudan. Ɗaya daga cikin maluma kwanan nan Ake son ya dawo ƙasar ya ci gaba da koyarwa. Ya koyar malamin jami'a sama da shekara 30 baya. Yanzu ana so ya zo ya ƙara koyarwa. Ya ce radda kuka zauna lafiya ku gayyato ni. Yanzu yana Saudiya yana koyarwa. Ya ce radda kuka zauna lafiya sai ku mun magana. Yaranmu nawa aka dawo da su Najeriya suna karatu a Sudan? Wani ma ya gama ba takarda kawai za a ba shi, ƙasa ta watse, makarantar da za ta ba shi shaidar karatu an ƙona ta. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya kyamaci wani mugun hali daga shugaba, kana ƙarƙashin wani shugaba bai da halin ƙwarai, Annabi ya ce ka yi haƙuri. Me Annabi ya faɗa? Ka yi haƙuri. Ko baka san dalili ba, Annabi ya ce ka yi haƙuri, ba za ka yi haƙuri ba? Ce a fito zanga-zanga, idan ba zanga-zanga aka yi ba manyan nan ba za su ji wani yare ba. A'a, duk ran da 'yan ƙasar nan suka fito zanga-zanga ta gaba ɗaya, malam, ƙarshen ƙasar nan ya zo. Abinda Turawa suke nema shekara sama da 60 sun samu arha. Ba fata muke ba wallahi, amma duk ran da ƙasar nan muka kubce, yara suka ƙi sauraren iyaye, aka ƙi jin maganan malamai, aka fito zanga-zanga ta gaba ɗaya, aka yi ƙone-ƙone, malam, wannan ƙasar sai dai labarin wata ƙasa Najeriya, amma Najeriya ta tafi. Najeriya ta tafi. Kuma Allah ya sa ƙasar nan na zaune lafiya ne saboda yankin arewa. Yankin arewa mu muke iya tolerating kowa. Inyamurai su zo arewa su yi manya-manyan shaguna suna sai da tayil, manya-manyan shaguna suna sai da kayan gini, su samu kuɗi. Amma ka je kasuwar garinsu, idan ka samo shago ɗaya da ɗan arewa yake da shi, ko da ɗan arewan Kirista ne, ka zo ka nuna mana wurin. Bai isa ba. Bare ya gida, bai isa ba. Bare ya zauna lafiya, bai isa ba. Haka tafiyar take. Mu ne muke haƙuri a zo yankinmu a zauna a yi arziki, ba mu damu da mutum ba. Yanzu a Kano akwai unguwannin da baka yi saka shiga ba, domin su kaɗai ne a wurin. A Kano, ko ba haka ba? Sun zo ba abin da ba su da shi. A haka kuma wani mutum ya fito yana ce ma a raba ƙasa, kai kuma kana jin tsoro. To wai ƙasar nan mi ke hana a raba ta? Mu abin da ba ma so shine yaƙi, amma a raba lafiya, wallahi ƙasar nan ko ɗaki ɗaki za a raba ta, ni a shirye nake. Ko ɗaki ɗaki, akwai abin da ya fi zaman lafiya daɗi? Amma mu abin da muke so, wane ne zai ba da garanti in za a raba Najeriya kamar inda Nnamdi Kanu yake nema? In za a raba Najeriya, wa zai ba da garanti za a raba lafiya? Wa ke da wannan garanti? Kuma daidai ina yake so ya ɗauka? Ya ce zai ɗauka hada jihar Kogi. Jihar Kogi sun ce ba su so. Dole ne? Ana auren dole? Sun ce ba su so. Hatta 'yan kudu maso kudu sun ce wannan tafiyar tashi ba da su ba. Ɓangaren Yarbawa sun ce ba su so. Amma ya ce ba za a zauna lafiya ba. Wai wanda yake irin wannan fitina, wai shi za ka zo kana hayaniya wai a sake shi. A sake shi ya ci gaba da kashe mutane? A sake shi a ci gaba da kashe sojojin Najeriya? A sake shi a ci gaba da kashe 'yan sandan Najeriya? Me kake so a yi? Ban yi tsammanin a samu mai hankali guda ɗaya daga yankin arewa wanda zai ma saka baki akan maganar mutumin nan ba, bare har ya ce a sake shi. Mutanenmu na gani da yawa sun fito zanga-zanga. Kai, Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuke ƙaunarsu, suna ƙaunarku, kuna musu addu'a, suna muku addu'a. Wanda suke mafi sharri cikin shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙinsu, suna ƙinku, kuna tsine masu, suna tsine maku. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, afala nunabidhuhum? Ga takubban mu, ba za mu fito a buɗa ba? Annabi ya ce, a'a, ma aqamu fikum sala. Matuƙar shugaba ana ganin shi a masallaci yana sallah, kar ku yi masa tawaye, in ji manzon mu Annabi Muhammad. In dai kai mabiyin Annabi ne, akan wannan magana zaka tsaya. Ba wai tsoro muke ji ba, ba tsoro ba ne, a'a, addinin ne haka. Idan kuma kai kana da wani abin da ba wannan ba, ga fili ga mai doki. Mu dai muna tare da maganar manzon Allah.
Shi yasa ƙarshen duniya annabi ya ce za fitina iri-iri za ta tashi. Wanda ya nemi wuri ya zauna ya fi wanda ya miƙe tsaye. Wanda ya miƙe tsaye gara shi da wanda ya je shiga. Wanda ya nemi wuri ya zauna. Shi yasa lokacin da aka yi rigingimu tsakanin Aliyu da Muawiya aka samu matsaloli da saɓani, akwai sahabban da ba su goyi bayan kowane ɓangare ba. A tambaye su sai su ce duk wanda aka kashe a cikin biyun ma musulmai ne, don haka ba wannan yaƙin Allah ya shar'anta min ba. Yaƙin da Allah ya shar'anta mana shine tsakanin musulmi da kafiri. Wai wannan magana tsoron yin ta ake. An ba malamai kuɗi su zo su raunana zanga, wai kada su hana yi zanga-zanga. Ba wanda ya ba da kuɗi, amma addinin ne haka. Ibn Taymiyyah ya ce aqida Ahlus sunna ba sa ganin halaccin yi wa shugabanni tawaye, domin shugaba wata inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Da yawa Allah yake janye muku fitina dalilin shugabanni. To kaji, kam yadfa'u Allahu bis sultani mu'dilatun, da yawa Allah yake tunkuɗa masifa dalilin shugaba a addinin mu saboda rahama da ainihin duniyar mu. Laulal khilafatu, ba dan jagoranci ba lam ta'mal lana subul, ba za a samu wasu hanyoyi ba da za mu riƙa samu mu je mu dawo. Wa kana adafuna nahaban liaqwana, mai rauni zai zama victim na mai ƙarfi. Yau fa da an ce ana ɗan wani hayaniya ko hatsaniya, sai ka ga yara suna fasa shago, kuma iyaye suna kallo. Eh, an samu wata matsala can wajenmu ne, aka kama yara da yawa kai su wurin 'yan sanda. Iyaye suka yi ƙungiya guda, wai za a ɗebe yaran ne a kai su SAS, wato za a yi gaba da su daga police station a kai su inda ya fi can ukuba. Aka yi wuri na a taimaka a shiga cikin wannan magana gaida za a yi, na ce a'a, ba na shiga cikin irin wannan. Me yasa? Kamfanin Bega ya shekara 30 a wurin yana fasa dutse, yanzu lokacin shi ya ƙare, ya tashi daga gurin ya koma wuraren kuji. Suna kwashe ƙarafunansu a hankali, yaran unguwa suka fada, wani ya ɗau sabon firij a leda, wani ya ɗau firiza a leda, wani ya ɗau kaza, kuma ya kai gidan ubansa ya aje. Shi da uban ba su zan ɓarayi ba. Ya za a yaro ya ɗauko firiza? Waye bai san firiza? Yarwa suka yi a bola? Ƙarafansu a ɗauke ƙarfansu a kai a auna a karɓi kuɗi. Iyaye na kallo yaran suna samun kuɗi. A rana yaronka ya samu 200,000, kana jin daɗi. Aikin uwar waye yi? Eh? Kana uba, kina uwa, yaro ya ɗauko dukiyar mutane ya shigo da shi gida, kuma ku bar shi ya zauna, kuma daga baya ka ce liman ya je, to ya ce sallah zai bayar? Saboda Allah jama'a, mu faɗa kanmu gaskiya. Sallah ce za a police station? Bi ma'ana liman ya zo karɓar ɓarayi. Ba shi ne magana ba? Yara sun yi sata sun kai gidan iyayensu, iyaye sun goya musu baya, liman ya sa rawani ya je ce ku taimaka ku sake su. Duk wannan masifu da muke ciki ba mu muke jawowa ba. Ai Bahaushe ya ce kura ta san gidan mai babban mai sanda. Idan uba uba ne da gaske, ba sunan uba ya fa ba, ba yaron da zai ɗau dukiyar jama'a ya kawo gidansa kuma ya bar shi shigar shi. Ko matar gidan ba ta isa ta ba da dama a shigo da dukiyar mutane ba. Turawan nan suna kallo, abin ya fi ƙarfinsu. Turawa abin ya fi ƙarfinsu, sai dai su dangana da hukuma. Haka za a zo a ɗau gawar yaro ya tsallaka musu an harbe shi, uba ya bi wurin 'yan sanda ya biya kuɗi a bashi gawa ya zo a birni. Kafin haka ba a yi wa'azi ba, an ji wa'azin da ba a ji wa'azi ba, abin da ya faru bai faru ba. Don haka duk wanda ya zo yana ce muku a yi kaza, a yi kaza, wannan suna yi ne don biyan buƙatar gabansu. Babu ko shakka kiraye-kiraye da ake cewa a zuwa zanga-zanga a fito da wane ko a sallami wane, wannan ba abin da zai haifar sai hayaniya. Ku duba ku ga idan 'yan shi'a suka fito Sai a rufe kasuwa. So nawa 'yan Shi'a suke sa ana rufe Wuse Market? So nawa ka sani? Wani idan kasuwar bata ci ba, ran nan gidansa ba za a ci abinci ba. Eh? Idan gwamnati ba ta amfani da ƙarfi ta rufe kasuwar ba, a ran nan za a talauta wani, kuma ƙila kayan bashi ya karɓa. Wannan fa abin muna gani, sai dai idan abu bai shafe ni ba, wai mutum yana cewa wai jifa in ta wuce kanka, wai kan uban kowa ta faɗa. Wannan mutum yake furta haka bayan manzon mu Annabi Muhammad ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Shin kana so a ƙona shagonka? A'a. Kana so a daka maka wawa? A'a. Kana so a ƙona gidanka? A'a. Me yasa kake so ka tada hayaniya a ƙona gidan wani? Ina imanin naka? A wani hadisi Annabi ya ce hatta ya kuna hawahu, har sai son zuciyar shi ya zama taba'an lima jitu bihi, yana bi ne ga abin da na zo da shi. Ashe a musulunci zuciyarka ma ta so abin da Annabi ya zo da shi shine addini, shine imani. Don haka duk wanda ya zo yana zuga matasa a fito zanga-zanga wai da sunan gwagwarmaya, akwai gwagwarmaya, akwai jahilci. Gwagwarmaya, to akwai wanda ya kai annabawa gwagwarmaya? Akwai wanda ya kai manzanni gwagwarmaya? Annabi Musa wace gwagwarmaya ce bai yi da Fir'auna ba akan tabbatar da gaskiya, akan tabbatar da tauhidi, haƙƙin Allah? Annabi Musa ɗan gwagwarmaya ne. Manzon mu Annabi Muhammad ɗan gwagwarmaya ne. Wace irin gwagwarmaya ce bai yi da kafiran Makka ba? Su buga nan, ya buga nan, har sai da Allah ya tabbatar da gaskiya. Sahabbai yan gwagwarmaya ne. Amma kai ka fito kana zagin dattawa, kana cin mutuncin mutane, wannan shine gwagwarmaya? In ma matasa kuke magana a zo a baku mulki, wane shiri kuke da shi ƙasa matasa a baku mulki? Wane shiri gare ku? Har yau in ka tambaye su za ga ba su da wani tsari. Wai idan ba ba matasa mulki ba, malam, mu muka ga matasa. Ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah wanda aka ba shi gwamna a Himsa, wannan matashin sai da ya kai an kafa mai duk abin da za a kafa mai, a same shi da aibu guda ɗaya ba a same shi da shi ba. Bai wuce shekara 20 ba yana gwamna. Me kuka shirya? Babu. Wanda yake cewa a fito titi, wasu na faɗa cikin sirri, wasu ma bayyanawa suke yi, a fito zanga-zanga a kan tituna. Hakan yana kaiwa ilal ishtibakati ma rijalil amni, a samu buga in buga tsakanin 'yan zanga-zanga da jami'an tsaro. Wannan ya faru, sai dai mantuwa. A ƙona kayan mutane, a haifar da hatsaniya, mai zagin gwamnati ya zaga, su ainihin ƙona, su kashe, su sace, su yi ƙarya. Ba su da manufa 'yan zanga-zanga face kawo saɓani a ƙasa. Bai yiwa wata ƙasa ta shiga fitina, ni ma in yi abin da ta yi in shiga fitina. Wallahi sai an wayi gari wata rana sallar da kake ta gagare ka. Limamin da zai baka sallah an kashe shi. Ai mun gani a Syria, an kashe liman, an kashe ladan, an kashe mamu, an lalata masallaci. Mu zauna lafiya haka, a kira sallah mai sallah, ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Amma mutane in ana faɗa wai sai a ce wai gwamnati ta biya ku. Ita kuma gwamnati tana ganin mu a matsayin matsala, kai ma kana kallon mu a matsayin matsala. Haka da yake tafiya. Ka ko san duk wanda ya fito yana ƙone-ƙone, to fa hukuma ba za ta sa mashi idanu ba, za a faɗa mashi. Yanzu ran da aka fito ranar Litinin, don Allah wanda ya fita garin nan ba ku ga abin da ya faru ba? Hanya ta kulle, musamman hanyar Maraba, ba shiga ba fita, ba gaba ba baya. Da za a cinna wa mota ɗaya wuta, duk motocin ƙonewa za su. An yi cik, duk wanda ya gani ya gani. In ka kalli talabishin da labarai ka gani, ashe ya nuna ma tashin hankali ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. An fesa ruwan zafi, an fesa tear gas. Wannan farko kenan, ƙarshen ko Allah ne ya sani. Inda abin ya ci gaba, shi yasa idan wannan ya zo dole mu fito mu yi wa al'umma mu bayani cewa mu ba ma tare da irin wannan tsare-tsaren. Idan kana da matsala ka je kotu, ka je kotu.
Zalunci kuma ba za a daina ba. Kuma wallahi ko da gwamnatin musulunci ake a cikinta sai kaga zalunci, sai dai ka yi haƙuri. Ko da gwamnatin musulunci, bare gwamnatin da kafirai suka kafa, gwamnatin kafirai 'yan demokaradiyya, sai dai ka yi haƙuri. In ko ba za ka yi haƙurin ba, to je ka yi abin da za ka yi. Babu radda za ka fito ƙasar nan face baƙin ciki sai kamar ya kashe ka. Titi ba a yin daidai, asibiti ba a yin daidai, ma'aikatan gwamnati ba a yin daidai, bankuna ba a yin daidai. Ba haƙuri muke yi ba? To mu ci gaba da haƙuri, in ji manzon Allah. In kuma ba za ka yi haƙurin ba, to je ka yi abin da za ka yi. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan da muke ji na ‘yan tsare-tsare, a yi fito na fito da gwamnati. Da an taɓa yin wata zanga-zanga wai End SARS. Allah kaɗai ya so mu da wannan End SARS ta yi End Nigeria, amma Allah ya tsare mu. Aka wayi wasu suna cewa a rusa gwamnati, nan ma Allah ya ƙwace mu. Yanzu ga wasu can suna kira a raba ƙasa, a raba ƙasa. Wai wanda yake cewa a raba ƙasa yana cin amanar ƙasa, wai shi za ka fito kana karewa saboda lalacewa. Wasu suna cewa a sakiwa na sakiwa ne. Tambaya, suwa ke ɗaukar nauyin wannan hayaniya? Wani fa zuwa ya ga ana hatsaniyar End SARS, an tara hanyoyi, ya ce su ba da account, ya tura musu miliyan 10, wasu riƙa shan ruwa. Sadaka ce bayar? Masallaci ne? Fetur ne ya zuba. Ya san inda zai fanshe kuɗinsa. Haka suke yi marasa tsoron Allah. Wa man yumawwiluha, wa yake ɗaukar nauyin wannan hatsaniya? Kuma menene manufa? Tambaya ce. Wanda yake so a tada hatsaniya a ƙasa, me manufarsa? Me yake so? Malam, in za ka tsaya takara, ka je ka tsaya takara. Mu fahimtar mu kenan. Ka tsaya takara a zaɓe ka, ka kawo gyara. In ba za ka iya ba, ka shiru. Wani ma katin zaɓe bai da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnenmu. Zan rufe mana da magana guda saboda yanayin lokaci. Abinda mutanen nan suke faɗa, suka ce yakfi an yi wuɗi sha'abul hukumu zati fataratan wajiza. Wai a ɗan ba mu dama mu mulki kanmu ɗan wani lokaci. Sun san ba za mu iya mulkar kanmu ba. Likai yasira hadha sha'bu ru'an bila tamyiz. Idan aka bar mu da sunan demokradiyya, za mu zama 'yan hayaniya, ba ma iya tantancewa. Yaro ɗan shekara 25 yana iya fitowa yawa ɗan shekara 50 ko 60 tatas, ya zagaye ta uwa ta uba. Za a zama haka. Kowa na iya zagin kowa, kowa na iya cin mutuncin kowa. Suka ce wa munzu tilkan lahaza, daga nan ne fa tabda'ul munaza'at, za a fara samun jayayya. Ka ce na ce, yar jayayya, ka ce na ce. Wal ikhtilafat, ta saɓani. Ana nan sabanin nan sai ya sama, sai ya zama yaƙin cikin gida. Wannan ne suke so a zo fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai ya zama yaƙin cikin gida. Wa tandali'un niranu fi duwal. Muna America muna kallo, muna Majalisar Ɗinkin Duniya muna kallo. Ina muka cinna ma wuta? Wutar ta kama ta ƙona ƙasar ko da ɗan saura, ko sai mun kai sojojinmu na Majalisar Ɗinkin Duniya? Duka suka ce haka za mu yi. Idan ka gama, yanzu kana so ka sake gina ƙasar ka, sai ka zo cin bashi wurinmu, ko ba haka ba? A to an yi hayaniya, an ƙona Central Bank, an ƙona Sakatariya. In ka lura gwamnatocin yanzu fa, abinda na baya suka yi ma ba sa iyawa. Yanzu wane shugaba ne ɗan demokaradiyya yanzu zai iya yin Ahmadu Bello University? Ka gaya mu wanda zai iya gina ta a yanzu, da wuya ka samu. Sakandare da su Sardauna suka yi, a riƙe su ma ya gagara, duk sun lalace. A gyara renovation ma ya gagara, bare sabon gini. Yanzu wannan sakatariya ta Abuja, idan aka ce a sake gina sabuwar sakatariya, nawa za a kashe? Rana ɗaya yara suna iya dagargaza ta wallahi. Idan an ƙona Central Bank, ya za a yi? Inda kuke takama ana tsotso man kuna cin abinci, wani na iya zuwa cinna mai wuta. Nawa aka yi? Daga baya ku tara dattawanku da masu shekarunku su je wajen wayancan neman bashi a sake gina ƙasa. Neman bashi daga inda ka karɓi bashin mutum, baka zama bawa a gurin shi ba. Wannan cin mutuncin da ake yi, wallahi jama'a, Wallahi jama'a, ba mu da wata maslaha, ba wani amfani da muke samu face ƙaunar ƙasanmu yasa muke jan kunnen al'ummu. Amma lokacin da abin ya fi ƙarfinmu, muka ja baki muka yi shiru, wato muna jira ne abin da zai faru ya faru, an kai iyaka kenan, ba mu fata a kai haka. Amma za a kai lokacin da, tunda yanzu wannan maganar da nake kafin in sako yanzu, ka je ka duba kafafen sadarwar wannan irin zagin da ake sha a kanta. Me zai sa ka ce haka? Me zai hana kai ma ka goyi baya? Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai abin da muke karantawa ɗazu cewa wani ɓangare a jihar Kano sun koka dangane da yawan hare-haren 'yan bindiga. Muna roƙon Allah wannan fitina Allah ka tsaida ta. Babu ko shakka wannan bala'i da muke ciki a arewa yayi yawa. Yau idan aka ce sauran jihohin da abun bai je ba yanzu ya je, wannan bala'i. Muna roƙon Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan gaba ɗaya lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Mu ci gaba da yin addu'o'i, babu wanda zai iya ƙwatan mu daga wannan fitintunu da turawa ke dasa mana nan da can, wallahi sai dai Allah, wallahi sai dai Ubangiji. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya tsare mu da sharrin duk wanda yake kullawa Najeriya tuggun da za ta wargaje. Duk wanda yake kulla mana sharri, mu ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi. Allah kai mana maganin shi. Shugabanni, kullum abin da muke gaya maku, ba muna dannar al'umma don ku ba, da yawan ku ba ku da mutuncin da za a yi abu domin ku. Shugabanni ba ku da wannan mutuncin, saboda kun yi magana kun yi ƙarya, wanda koye ƙarya mutuncinsa ya tafi sai dai sabo. To da yawan ku maƙaryata ne ɗan siyasa, da yawan ku maƙaryata ne, kuma duk fitinar da ƙasar nan ta shiga fa ɗan siyasa kuna da hannu, don ku kuke jawowa. Yara kun hana su makaranta, yara kun hana su sana'a, yara kun ƙi taimakon su, asibiti babu, kullum cewa ake su yi haƙuri. Kuma wannan cewa su yi haƙurin da muke yi, ba mu da magana da za mu gaya musu face mu ce su yi mai, su yi haƙuri kamar yadda Allah ya ce su yi haƙuri. Amma ba kowa yake zuwa masallacin ba ma, ba kowa yake jin maganan nan tawa ba ma, kuma ba kowa zai saurare ka ba. In aka kai lokacin da abu ya wuce abu fa, idan fa tura ta kai bango, ba mulkin ku ba, rayuwar ku ma sai kun koma kuna nema ku ƙwace ta. Wannan shine abin da zai faru. Yadda kaga shugaban wani ƙasa kwanan nan ana zuro igiya daga jirgin sama a ɗauke shi da rai, in ya bi ta ƙasa akwai matsala. To wallahi za a wayi gari jirgin da zai ɗauko kuma zai ɗauke kuma ba za a samu ba. Iya abin da za a iya gaya muku, ku ji tsoron Allah, ku ba al'umma haƙƙinsu, ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku kawo ci gaba, ku taimaki al'umma. Idan kuna kabari a kwance za a ce Allah ya ji kanku. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukum.